Jawahirul Ma'ani ba musulmi ne ma suka rubuta shi ba, wanda wannan details na information da yawa daga malaman Izala ma ba su san haka ba. Na san wannan yana daga dalilin da 1995 da ne karatun littafin Al'aqidatu Tahawiyya ya haɗa mun faɗa da 'yan Tijjaniya. So da na ɗauko wannan magana cewa Jawahir Ma'ani ba ma musulmi ne ya rubuta shi ba, a lokacin malaman Ahlus Sunna ne ma suke mamakin wannan magana, yaya, ina ma na samo ta? To sannan ina son ku tuna hadithin Dimamu ɗan Sa'laba da na karanta muku ran nan a cikin Sahih Muslim da Sharhu Sunna da riwaya ƙarshe da na kawo muku ta Musnadul Imam Ahmad. Dimamu ɗan Sa'laba ya ji labarin musulunci ne a bakin sahabbai, sai ya taho Madina, ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya mai sharhin musulunci. Da ya koma garinsu yana tara jama'a, sai ya ce, "Allah ya tsine wa Lata da Uzza." Suka ce mishi, "Saurara Dimam, za ka haukace. Dimam, ka saurara, kuturta za ta kama ka, za ka yi kaza, za ka yi kaza." Ya ce tir da su, ba sa cutarwa, ba sa amfanarwa. Amma Dimamu ɗan Sa'alaba bai iya samun courage ne ya condemning waɗannan abubuwan bautan ba, sai da ya je samo ilimi mai nagarta. Yanzu ku ji abin da professor yake faɗi, wanda inda ordinary mu ne muka faɗi, 'yan Izala ko 'yan Salafiya, da hatta masu sauraronmu daga cikin almajiranmu da waɗanda ke da aƙida ko manhaji irin namu sai su fara shakka, ya za a kira Tijjaniya wani addini daban? Yanzu ran na yi magana cewa da Malam Abubakar Gumi ya jefa musu ƙalubale su zo su karantar da littafansu, sai suka koma suna karantar da littafan musulunci. Haka na faɗi. Da yawa daga cikin ku wasu suna mamaki don me zan ina faɗin haka da yaƙini. Ni na san Jawahirul Ma'ani ba littafin musulunci ba, amma da shi suke hujja. To da malam ya ce su zo su karantar da littafansu, da sai su sa Jawahirul Ma'ani. Amma sai suka koma suka sa Muwatta, sai suka sa Tajil Jami'ul Usul, sai suka sa tafsirin Qur'ani. Waɗannan littafan musulmi ne. Kaga gashi Professor Dawud Ojobi yana cewa ya shiga wani addini, ashe ba musulunci yake ba. Don haka ya lissafa cikin addinan da ya akwai addinin tsafi na gargajiya, akwai addinin Christianity, akwai addinin Tijjaniya. Amma ka duba abin da ya fi mishi zafi shine na uku, tunda ba mu je yayi wa na farko Allah ya isa ba, na biyu bai musu Allah ya isa ba, na uku yawa Allah ya isa. Kun san me yasa? Ba shekara 19 ce ba ma, a'a, yana ganin ya shigo turbar addini na gaskiya ne, ashe he was misguided, ashe an ɗora shi akan wani abu. To da wannan ne za ku gane shin wai mu da ke da'awa zuwa ga aƙida ingantacciya zafi ne muke da shi, ko kuwa mun gano abin da mutane ba su gano ba ne, ko mun san abin da mutane ba su sani ba ne. Na uku, professor ya yi magana wadda wannan magana ga fassara ta can Sayyidina Umar ya yau shekara 1400, ya ce la ya'lamul islam, la ya'riful islama man la ya'riful jahiliya. Wanda bai san jahiliya ba, bai taɓa yin addinan ƙarya ba, to bai san addinin musulunci ba. Gashi professor ya yi ce ya yi addinai guda huɗu, don haka a samu garanti abin da yake a kai a yanzu shine gaskiya kuma a kwaikwaye shi. Daga ƙarshe sai fassara cewa musulunci yake kuma shi Ahlus Sunna ne. Me yasa? Yana da yaƙinin addinin tsafi ƙarya ne, addinin Christianity ƙarya ne, addinin Tijjaniya ƙarya ne. Yanzu Allah ya tabbatar da shi akan addinin Alƙur'ani da Sunna. Kaga wannan yana fassara waccan magana ta Umar. Yanzu shi professor yana gaya muku tun 1960s Challenge Bookshop, gashi can akan kwanar Bank PHP a Kaduna ka shiga, yana cewa shi ne ɗan arewa na farko da ya fara riƙe wurin a matsayin bishop, babban masani na addinin Christianity. Ga masu girka mai abinci, ga manyan motoci jeep jeep irin na da, Land Robobi, ga abinci, ga komai. Amma ya bari. Da ya bari, ba ƙauyensu ya koma a Benue ba inda ma aka san darajar shi. Ina ya tafi? Gashuwa. Ya je ya shiga cikin almajirai ko ɗan ƙanzo ko ɗan dago-dago with PhDs. Saboda me? Saboda ya je yana so ya koyi karatun Ƙur'ani. Ku ji kalmar da ya ce, lokacin babu malamai birjik.
Aka ce sai ya je Gashuwa. Ina ne Gashuwa? Gabas kenan, shine jihar Yobe a yanzu. Ku dubi kaskancin da ya shiga a lokacin. Ya ce ya je bai saba wawa ba. Profesa, ya haƙuri, yanzu aikin jarida ne ya tashi nake yi. Ina analyzing duk lakcocin naka. Ya je ya shiga cikin almajirai, bai saba wawa ba, bai saba cin abu da wawa ba. Ya ce sai a wawashe, sai dai ya siɗe. Me ya je koyo? Ya tafi koyon Ƙur'ani, ya tafi koyon addinin Musulunci. Ku ji abin da ya faru a hanya.